Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, a taƙaice ina so in yi magana dangane da abin da yake da alaƙa da a lokacin da ake yin layya, bi ma'ana lokacin da ake yanka dabbar layya da kuma yadda shari'ar musulunci ta tsara a yanka wato ainihin wannan wato ainihin dabbar da za a yi layya da ita. Abu na farko, ina so mu sani cewa layya ibada ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wa bi ma'ana mu sani cewa shi yanka dabba ibada ne da kuma abin da za a yankawa da a yanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma: "Qul inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah." Bi ma'ana daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin ambaci cewa yanka da kake kallo ibada ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba a haɗa Allah da wani cikin wato ainihin yanka. Sannan abu na biyu, dole idan muka zo za mu yanka wato ainihin dabba, akwai addu'a wadda ya tabbata a sunna, wani ɓangare ya tabbata wato zikrun wa du'a. Akwai abin da yake ambato ne na Allah subhanahu wa ta'ala, akwai kuma inda ya zamanto cewa wato ainihin wato addu'a ne. Saboda haka dole mutum ya zamanto cewa ya nutsu wajen abin da zai wato ainihin yanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa: "Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisqun." Allah ya ce kar ka yadda ka ci abin da duk ba ambaci sunan Allah a kai ba. Da wannan nassin malamai suke cewa wajibi ne in aka zo za a yanka dabba a yi wato ainihin bismillah wajen yanka wannan wato ainihin dabbar. Saboda haka kar ka je ka zauna kawai ka sakankance saboda ka riga da ka ba wani kawai ya yanka maka dabbar, kawai kai baka damu ba, ya iya karatu bai iya karatu ba, kawai ka zo ka ba shi dabba ka ce kawai ya yanka maka, kai kana zaune a wani guri. Wannan ibada ce kuma dole ka bata muhimmanci, kuma dole ka bata wato ainihin kulawa wajen gabatar da wannan ibada da ya zamanto cewa zaka wato ainihin gabatar. Sannan addu'ar da ya zamanto cewa ake yi lokacin da za a yi wato ainihin yanka, wanda sunna ce ka gabatar da dabbar da zaka yanka ta fuskanci wato ainihin alƙibla. In yanayi ya kama, dole ya zamanto cewa ka sata ta fuskanci wato ainihin alƙibla wajen yanka wannan dabbar. Sannan sai ka ce: "Bismillah wallahu akbar, bismillah wallahu akbar, bismillah wallahu akbar." Sannan in ya zamanto tun da cewa layya ne za ka yi, to sai ka ce: "Allahumma inna hadha minka walak, Allahumma inna hadha minka walak, Allahumma hadha anni wa min ahli baiti, Allahumma hadha anni wa min ahli baiti." Bi ma'ana ka ce bismillah wallahu akbar, kaga wannan zikir kenan. Sannan sai ka ce: "Allahumma inna hadha minka walak, Allahumma hadha anni wa min ahli baiti, Allahumma hadha anni wa min ahli baiti." Saboda idan ka faɗi wannan wato ainihin wannan zikirin da kuma wato ainihin wannan addu'ar, to sai ka yi ƙoƙari ka duba ba wai can wajen maƙogwaro ba, ba wai can sama ba, kuma ba wai ƙasan wuya ba. Dole ya zamanto cewa in za ka yanka dabba, da wuƙa ake yanka dabba, ba ka nemi wani abu ka soka mata wai ka fara galabaitar da ita kafin ka wato ainihin yanka ta ba. Dole ya zamanto cewa idan ka zo za ka yanka wato ainihin dabba, da wuƙa ake yanka dabba, wato rago ko saniya ko kuma wato ainihin akuya. Duk wayannan dabbobi da suka shari'a ta nuna cewa a yanka su, banda raƙumi da yake shi soke shi ake yi, to dole ya zamanto cewa ka yanka mata wato ainihin wuya. Sannan ka yi ƙoƙari ka samu daidai inda ya zamanto cewa ana yankawa, wanda alal aƙal kar ka ja lokaci, ana son ƙasa da minti 1 ya zamanto cewa ka gama wato ainihin yanka ta. Dole ya zamanto cewa ka tausaya wa wannan dabbar da zaka yanka.
Cikin Adabul Mufrad akwai ɗaya daga cikin sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo yake cewa Manzo Allah sallama yana da dabba amma yana jin tausayin yanka ta. Manzo Allah sallama ya ce in ka tausaya mata kai ma Allah zai tausaya maka. To saboda haka kar ya zamanto cewa ka zo zaka yanka dabba ka yi mata wato ainihin abun da ya zamanto cewa na wato ainihin cutarwa. Ka ɗauka cewa a tunda dabba ce ita ba ta da wani wato cikakken ba hankali ba ne da ita, ita bata san me take ba, saboda haka in ka zo zaka yanka ta zaka cutar da ita. A'a, dole ya zamanto cewa in ka zo zaka yanka dabbar ka nemi daidai inda ya zamanto cewa ake yanka, inda kana yankawa zai je daidai inda zai kai inda jini zai fita da sauri, dabbar nan ta samu dama ta wato ainihin mutu cikin sauƙi. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallama yake cikin hadisin Abu Ya'la, manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai, akan komai Allah ya rubuta kyautatawa. Allahu akbar. Ka duba tsari irin na musulunci, akan komai Allah subhanahu wata'ala ya rubuta kyautatawa. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce idza qataltum, in za ka yi kisa, bi ma'ana dabbar da ta halatta a ce ka kashe ta, dabba da ya zamanto cewa ta halatta a ce an kashe ta, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce to idan ka zo za ka kashe wannan dabbar, manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa to fa ahsinul qitla, to ka kyautata kashewan. Kaga dabba ce fa wadda shari'ar musulunci ya halatta maka ka kashe wannan dabbar, to amma idan ka zo zaka kashe dabbar, manzala sallallahu alaihi ya ce ka kashe wannan dabbar ka kyautata wajen kashe ta, bi ma'ana kar ka cutar da ita, kar ka mata abin da zai zamanto cewa zaka azabtar da ita kafin ya zamanto cewa ta mutu ta sha wahala. Sannan sai manzala sallallahu alaihi ya ce wa idza zabahtum, ya ce in kuka zo kuma za ku yanka dabba, wannan umuman duk dabbar da ta halatta a ce an yanka ta, manzo Allah ya ce in ka zo za ka yanka ta fa ahsinu dhibha, to ka kyautata wajen yanka wannan dabbar. Ta yaya za ka yi ka kyautata wajen yanka wannan dabbar? Dole in ka zo za ka yanka ta, ka tabbatar cewa ka ɗaure ta ta inda ba za ta dinga wutsul-wutsul ba, tana bige-bige, tana doke-doke. Wala Allah ma wani lokacin wasu zaka ga sun yanka dabbar, ana tabbatar an yanka ta sai a sake ta ta wutsul-wutsul, ta daki nan ta daki nan har ta waɗi ta mutu. Wannan ya saba ma tsarin shari'a ta wato ainihin musulunci. Saboda lokacin da ka zo za ka yanka dabba, dole ka kyautata wajen ɗaure ta, ka tabbatar ka ɗaure ta inda ya kamata a ce ka yanke, ka ɗaure ta, sannan ka riƙe wuƙan da hannun dama, ka riƙe wuƙan da hannun dama, ka take wuyanta da ƙafar hagu. Bayan ka take wuyanta da ƙafar hagu, sannan sai ka yi wannan addu'a da muka wato ainihin faɗa da manzo sallama ya karantar, ka ce bismillah wallahu akbar, bismillah wallahu akbar, Allahumma hadha, Allahumma inna hadha minka walak, Allahumma hadha anni wa min ahli baiti. Shikenan sai ka yanka dabbar. Sannan manzo sallama yake cewa wal yuhidda ahadukum shafaratahu, wal yuhidda ahadukum shafaratahu. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da ka zo za ka yi wannan yankar, ya ce ka wasa wannan wukar da ka zo za ka yi wannan yankan da shi, wukar da za ka yanka wannan dabbar, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ka wasa wannan wukar da kyau. In ka wasa wannan wukar, me hikimar ka yasa wannan wukar? Manzo ya ce wal yurih dhabihatahu. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ka hutar da abin da zaka wato ainihin yanka. Saboda in ka wasa wuka, ka nemi wuka mai kyau, wani yansa ya zo yana yanka, in ya dirza ya dirza ya dirza, ya ga bata yanku ba ko bata kai wani mataki ba, dabbar tana kuka tana ihu, sai ya ce ku nemo min wata wukar, ɗauko min wancan. Kaga ka cutar da wannan dabbar kuma ka wahalar da ita, kuma ka saba ma karantarwa na wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ka zo za ka yanka, duk da haka in dabbobin sun wuce guda ɗaya zuwa biyu, bai kamata ya zamanto cewa lokacin da ka zo za ka yanka ‘yar uwar tana kallo ba, ka kama ta, ka ɗaure ta, ka ɗauko wuƙa ka sa kana yanka ta, kana dirzawa kana dirzawa, ‘yar uwar tana kallo. Allah kaɗai ya san halin da take ciki. Wannan kuma ya saba ma karantarwa ta musulunci, domin kar ka ɗauka cewa dabba ce zaka ai me ta sani. A'a, wallahi ta sani, kai ne baka san cewa ta sani ba, kai ne baka san cewa ta sani ba. Yanzu ala sabilil misal, ka duba ka gani, wani lokacin ka je ka gwada samun dabbobi a cikin ƴan uwanta, ka zo ka janye ta, ka fitar da ita, zaka tafi da ita, zaka ga ƴan uwan suna ta maka ihu, suna ta maka ihu, suna kuka. Me yasa?
Sun ga ka ɗauki 'yar uwarsu zaka tafi da ita. To in za su yi kuka saboda ganin cewa ka ɗauki 'yar uwarsu ka tafi da ita, to ina da kuma ka zo ka danna 'yar uwarsu kana yanka ta a gabansu, wannan kuma ya kake ganin zai zamanto zai kasance? Saboda don Allah jama'a, mu ji tsoron Allah. Lokacin da muka zo za mu yanka dabba sun kai guda biyu so uku, to a tabbatar sauran suna ajiye a gefe. Idan ka yanka ɗayar, to daga baya sai ka je ka ɗauko ɗayar, sai ka zo ita ma ka kawo ta. Daga baya ka je ka ɗauko har ka gama yanka su. In kai haka ka kyautata, ka tausayawa dabba, kuma kai ma Allah subhanahu wataala zai tausaya maka. Na san kun san kisar wata raƙuma da an je yaƙi, ɗaya daga cikin sahabban manzon sallama suka zo suna tattaunawa da shi da abokanansa cewa idan ya dawo gida wannan raƙumin girma ya kama ta, saboda in Allah subhanahu wataala ya sa sun dawo gida zai wato ainihin yanka wannan raƙumar ya wato ainihin ci namanta, saboda shekaru ya ja mata. Wannan raƙumar tana jin duk abin da yake faɗa. Bayan ya gama wannan maganar, manzon sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wuce, sai ya ji sai wannan raƙumar take kai mai kuka. Raƙuma ce fa take kai mai kuka cewa ga wannan wato shi mai ita ɗin take ga manzon sallama tare suka yi rayuwa, duk abin da ya tara na duniya da wasu abubuwa matakin da ya kai tare suka yi wannan gwagwarmayar, amma yanzu saboda girma ya kama ta, shekaru ya zo mata, yana gaya wa 'yan uwansa cewa idan aka dawo, yana gaya ma abokanansa cewa in aka dawo zai yanka ni. Haka ta gaya ma manzon sallama. To manzon sallama shi ya nemi mai raƙumin nan yayi magana da shi cewa raƙumarka ta kawo kuka, da ta kawo kuka a kanka cewa ga wani bayanai da kai da sauransu. Manzon Allah ya bashi umarni ya ce batta ya sake ta ya haɗa ta da raƙuma wanda suke zuwa kiwo da sauransu. Manzon Allah ya bashi umarni da yi wannan. So saboda haka kar mu kawo wannan a zuciya cewa ai dabba ce kaza. In ka cutar da dabba Allah ba zai ƙyale ka ba. Mun san kirsar matar da ta shayar da wanda ana cewa ma karuwa ce, amma ta shayar da raƙumi, a ta shayar da kare, ta zo kare na lallagi, ta zo ta sha ruwa, kishi ya kama ta, ta sha ruwa, za ta tafi ta ga kare na lallagi a bakin rijiyar, ta ce tabbas wannan karen wahalar da nake ciki na kishin ruwa shine koro shi. Ta sa wato ainihin abin iba ɗan kwalinta, ta dinga ebo ruwan tana jiƙa mashi, da ya sha ya kama hanya ya tafi. A dalilin wannan Allah subhanahu wataala ya yafe masa. Kuma mun san kisar matar da ta ɗaura kulya, manzala sallama yake bata ciyar da wannan kuliyar ba, kuma bata sake kuliyar ta je ta ci daga cikin wato abubuwa na Ubangiji ba. Daga ƙarshe kuliyar ta mutu. A dalilin wannan matar, dalilin wannan abin da ta ma wannan kuliyar, Allah subhanahu wataala ya sa ta a wato ainihin wata jahannama. Saboda haka dole mu ji tsoron Allah wajen yanka dabbobi da za mu yi su akan layya. Sannan abu na uku, ko kuma in ce abu na huɗu, dole lokacin da ka zo za ka yi layya ka duba lokacin da ya dace, lokaci munasib da ya dace da ake yanka dabba ka yanka. Dan kar ka zo ka yi riga malam masallaci, daga ƙarshe dai dabbar ka bata zamanto mushe ba, amma ta zamanto cewa ta fita daga cikin tsari na layya. Dole in za ka yi layya sai ya cika wato ainihin sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, dole sai ka yi ikhlasi, kamar inda sharaɗin kowane aiki kafin Allah ya karɓa. Dole sai an sami ikhlasi, sai ka yi dan Allah, domin Allah subhanahu wa ta'ala ba jinin yake so a zubar masa kawai ba, ba kuma girman dabbar da kake so ka yanka Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata ba, bal ya ce yanaluhu taqwa minkum. Abinda Allah yake buƙata, babban abinda Allah yake buƙata wajen yin layya shine ayi dan Allah, kayi dan Allah ba dan gasa ba. Wannan ya je ya siya rago ƙato, sanda kai jinkiri kaga ya je ya kawo dabbar ya yanka, ya kawo ta jibgegiya, sannan kai in ka tashi zaka je ka siya, sai ka je ka siyo wacce tafi tashi, saboda a gane bambancin ku tsakanin kai da shi. To wannan kaga daga ƙarshe kun saba, kuma za ku zamanto ba ku da lada a gurin Allah subhanahu wata'ala. To in aka dage wajen tsarkake niyya, wannan abin an yi ne dan Allah, to dole kuma ka yi shi a samu mutaba'a, bi ma'ana ka bi tsarin da manzon sallallahu alaihi ya karantar. Tsarin da manzon sallallahu alaihi ya karantar shine sai an je an yi sallar idi. Sai an je an yi sallar idi. Ba wai ana nufin cewa wai dole dole in aka idar da sallah sai limami ya yanka dabbar shi kafin ka zo ka yanka naka ba. Tana iya yiwa kai din baka da wato ainihin wato limamin ma, musamman da yanzu lokutan nan da masallacin idin suka yi yawa, za a iya zuwa limamin a idar da sallah amma babu dabbar da zai yanka. To kai sai a ce ba za ka yanka naka ba. Ba kuma wajibi ba ne dole dole sai ka zauna ka ji khutuba. Yana da kyau a zauna dai a ji khutuba, amma dai maluma suka ce ba wai dole dole ba ne, musamman yanzu da zaka ga wasu sun riƙe mutane ana doguwar khutuba, khutubar ma tafi wato Awa ana sauraron hutuba har mutane su gaji, har ma abubuwan da ya zamanto cewa suka saurara ma ya zamanto cewa ya fara fita. To bayan an idar da sallah, to in ka dawo shine zaka yanka dabbar ka. Wata ran manzon sallama zai tafi masallaci, ya zo wucewa sai ya ga wani ya yanka dabbarsa. Ya tambaye sa, layya kai ne ko kuma ka yanka dabbar nan ne dan a ci nama? Wannan mutumin ya ce a'a, yayi layya ne. Manzon sallama bai ce dabbar shi mushe ba ne, sai ya ce mishi shatu ka shatu lahmin. Bi ma'ana wannan dabbar da ka yanka, manzon sallama ya ce ka yanka ne dan a ci nama, amma ba wai ka yi shi a matsayin layya ba ne, ka yi shi ne dan a ci nama. To saboda haka dole ka bi tsari, sai an je an yi sallar idi. In aka yi sallar idi aka dawo, to a wannan lokacin zaka zo ka yanka dabbarka. Idan ka yanka dabbarka sai ka bi tsari. Abu na ƙarshe shine ba a biyan wanda ya yanka da wani ɓangare daga cikin wato wannan dabbar da aka yanka. Misali, ba za ka zo ka ce yanzu tunda ka kammala mun aikin nan, ɗauki fatan nan bari in ƙara maka nama a bakacin kuɗin ladan da zan baka ba. A'a, malamai sun nuna kuskure ne wannan abun. Amma ya halatta ka ɗauki fata ka bashi kyauta. Ya halatta bayan ka biya shi ka ɗebi naman ka ce haɗa da fatar, ga nama ga fatar, ka je na gode, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka duk wannan ya halatta. Ko kuma ka ɗauki fatar, irin abubuwa da ake na masallatai da ake da buƙatun wasu abubuwa da dama, ka ɗauki fatar ka je ka kai wannan wuraren a siyar, a yi wani aikin addini, wannan duk ya halatta. Amma ba a ɗaukan wani ɓangare daga cikin wato ainihin ɓangaren wato ainihin dabbar ya zamanto cewa an ba da ita da nufin wayannan abubuwa. Saboda haka dai mu yi ƙoƙari mu bi wayannan tsarurruka da shari'ar musulunci ta karantar da mu, domin ya zamanto cewa mun gudu tare, mun wato ainihin tsira tare. Insha Allahu ta'ala zuwa an jima kaɗan kuma za mu yi magana akan tsarin sallar idi da laduban sallar idi da abubuwan da shari'ar musulunci ta tsara dangane da zuwa wato ainihin idi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.